Haka in bala'i ya zo, Allah yakan tseratar da masu imani. Summa nunajjil lazina taqaw wa nadharu adh-dhalimina, waɗanda suke ‘yan iskan gari, Allah ya ce sai mu basu cikin fitinar bacin yau bare na gobe. Su gane kuransu, su ɗanɗana kuɗarsu, tsarin Allah ne. Akwai duk yadda za a yi bala'in nan kaji ana kuka ba, wallahi wani ko a jikinsa. Ko ba komai ba ne, wani ma za ka gan shi talaka ne, amma wallahi kullum sai ya ci. Kuma sai ya ci wani sau uku ko sau biyu. Kuma wallahi ba kuma ya tara ba, tsoron Allah shi ta tseratar da shi, Allah yake ba shi mafita ta inda baya tsammani. Haka wanda bai sa tsoron Allah a ransa ba, duk ihun da za ka yi wa shugabanni ba za ka fita a wahala ba. Eh, ai tsoron Allah ba su kaɗai aka sai su ji ba, kai ma kana ciki. An fahimta? Amma in ka ji tsoron Allah, sai Allah ya kwato daga hannunsu ya baka. Yanzu ba ana magana cewa an ba da biliyan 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 ba a raba jihohi. To ku ji tsoron Allah, Allah sai ya kwato muku ya baku. Ko kuwa? Yanzu an raba, an ce jihohi kowace jiha kaza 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 kaza, biliyan kaza biliyan kaza. Ni ba ma zan iya tantance ba, amma dai an ce an aika biliyoyi. Saboda haka kaga akwai aiki. Biliyan 5. Ka ce za a more malam. Yayi mun ji labari ta ƙarƙashin ofishin mataimakin shugaban ƙasa Kashi Shatima. Wani abu ne mai kyau gaskiya. Allah ya saka musu da alheri. Amma akwai sauran aiki a kansu. Sauran aikin da ke kanku amana ne, ku bibiyi an yi abin ko ba a yi ba. Yawwa. Allah ya saka muku da alheri. Kun yi ƙoƙari, Allah ya biya, kuma kun yi bajintan da muke so ku yi. To amma alfarmar da muke roƙon mataimakin shugaban ƙasa da shugaban ƙasa, dan Allah ku bibi jihohin nan, ku tabbatar da an aika wa bayan Allah da wannan kuɗaɗe da abincin da ake so a ba su. Muna gani zanga-zanga da mata suka fito, akwai yaran da suka mutu da yunwa, akwai wanda na ji labarin sun rarrataye kansu sun mutu saboda tsuncin rayuwa. Wannan labarin gaskiya ne. Akwai mutane da dama da suke ciki, akwai wanda na ga bidiyonsa, shi ya ce wallahi ba din kashe kai laifi ne a wajen Allah ba da ya kashe kai. Tsallaka titi ya kowa ga ba. Su wanda suke tahowa a motar ne sai suka taka birki. Suna ta mai hon ko su bai. Suka je suka same suna duba shi, dattijo ne, tsoho ne. Ya ce kwana 10 kenan ba a ɗora tukunya a gidansa ba. Ya ce wallahi in ba don kashe kai laifi ban da ya kashe kanshi. Dama annabi ya ce zamani zai zo sai wanda yake rayuwa a doron ƙasa ya yi burin ya koma cikin ƙarƙashin ƙasa ya fi masa alkhairi. Kuma ga irin lokacin. Wallahi ko da na sharing bidiyon sai wani ɗan uwa ya mun magana sai ke cewa dan Allah ya nemo mai wannan mutum. To irin haka ake so dukiyan masu dukiya za ta yi amfani. Wallahi duk gwamnan da aka aika masa da kuɗi bai abin da ya dace ba. Wallahi wallahi da wahala ya ji ƙanshin rahamar Allah. Wallahi ko da ba aika musu ba, haƙƙi ne akan su sai abin da ya dace ga talakawan jihar su da sauransu. Amma mu muna roƙon fada shugaban ƙasa ta yi wa Allah ta bibiyi abin da zai je kai ya komo kan wannan kuɗaɗen ya isa zuwa ga mutane. Shi yasa muka faɗa cewa cire tallafin mai, eh, in dai akwai manufa ta irin wannan hanyar daidai ne, in dai za ta samu mutane. Amma me abin da muke gudu, mu fa 'yan Najeriya ne, mun san halin junanmu. Ko ba gwamna ba, yamu yamu nan kawai in ka ba da kuɗi yanzu ka ce a je a kai ma wani, za ka sha mamakin abin da zai faru a hanya kafin a kai wajen. Yamu yamu kawai. To kaga tunda mun san halin junanmu, kaga akwai buƙatan wa? Akwai buƙatan tuni. Wallahi sun kyauta wannan kuɗaɗe, wallahi sun kyauta. Kuma da za a yi abin da ya dace ko da rantsi da Allah sai an fita talaucin nan, sai an fita. To amma dai wannan muna bayar musu dai a menene nauyi ne ko nauyi ne kuma mun sauke ko ba haka ba? To ku shaida, Allah ya shaida. Wannan shine total mal. Ba magana ake ta tara dukiya ba, ka ce zaka ba da cin hanci a wuce ko tun da kai kana da kuɗi kamar yadda ake a duniyar Najeriya, in dai kana da kuɗi kaga ka wuce wulakanci. To can ba a wannan magana. Da haka ma yasa ba a zuwa da dukiya lahira, ba a zuwa da duk wata kadara da kake tunani zai amfane ka. Allah ta'ala ya ce wannan ba zai yiwu ba. Walal ja, haka alfarma ba ta wucewa da kai. An fahimta? Alfarman wani, bari ka ce a bari nema alfarma, bari mu kama kafa. A duniya da ake wannan, zaka je ofishin minista ko zaka je ofishin gwamna ko SA ko waye, Za ka yi kamun kafa domin ka isa zuwa ga bukatunka. Nan kuma ba wannan magana ake ta aikin kai ko ya cece ka. Yasa Annabi tuni ya faɗa yake cewa man bata'a bihi amaluhu lam yusri bihi mi nasbuhu. Annabi ya ce duk wanda aikin shi ya kasa, to dangantakan shi ba za ta tseratar da shi ba. Dalilin hakan ne ma yasa ya kalli duk zuriyarsa ya ce ya ku iyalai na, kowanne ya ta kansa fa, ya nemi abin da zai kare kansa ya ceci kansa a lahira, domin kuwa ba zan amfana muku komai a lahira ba, kowa ya ta kansa. Ya ce ya Fatima, ya Fatima, ya Fatimatu binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, salini min mali ma shi'ti la ugni anki min Allah shay'a. Ya ke ‘yata Fadima, ‘yar manzon Allah, ina da ‘yancin da zan iya baki duk abin da ke so na dukiya, roƙe ni, amma la in an je lahira ki ta kanki. Annabi ne yake gaya wa yarsa. Haka ba wata alfarma, duk wanda kaje yana magana alfarma bai san lahira ba ne, bai san lahira ba ne, yake tunanin cewa akwai wata alfarma da zai iya samun sa in bai ji tsoron Allah ko ya ba Allah subhanahu wata'ala ba. Ma yunajji illa taqwa, ba abin da zai tseratar da kai a wannan gwaje sai tsoronka ga Allah. Hazan nasul qur'anul karim, wannan nassi ne na alqur'ani mai girma mai karamci. To kun ga ashe a nan duk wani abu, wato lamari na abin da ya shafi takawa ko Allah ya san girmanta, ya kuma san abin da ya tanaja a ƙarƙashinta, yasa duk wani abin da Allah zai ce mu yi shi don mu riski zuwa alkhairi, sai ya ce mu sa takawa a ciki. Duk abin da Allah yake so mu riska na alkhairi, sai ka ji ya ce a sa takawa a ciki. An fahimta? To shi yasa saboda takawa ita ce me, in tattaqullaha ya ce yaj'al lakum furqana. Idan kuka ji tsoron Allah, Allah zai sanya muku alfurqan, rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, ku samu tsira zuwa ga Allah subhanahu wataala. Babu wani abu da zaka same shi a duniya na in ba da tsoron Allah ba. Kuma duk abin da ka samu ba ta hanyar tsoron Allah ba, to ka sani karkon kifi zai yi, ba zai karko ba. An fahimta? Ma'ana ba zai kai labari ba. Amma duk abin da yake na Allah ne, kuma ka neme shi ta hanyar tsoron Allah, kuma tsoron Allah ka ya baka, to wallahi wannan abin to ita ce ake ce ma garanti, wato abin da babu tantama akan karewarsa ko lalacewarsa. Amma dukkanin mutumin da ya samu sawa'un ɗaukaka ce ta hanyar banza ya same ta, bai same ta hanyar takawa ba, ko kuma mulki ne ya same ta ta hanyar banza, bai same ta hanyar takawa ba, duka wannan babu inda zai kai shi sai bala'i, ba zai kwashe lafiya ba. Amma duk mutumin da ya samu ɗaukakarsa da mulkinsa da duk wani jin daɗi na rayuwarsa ta hanyar takawa, jin tsoron Allah subhanahu wataala, to ba ma magana sirari ake ba. Duk wani abin da zaka fuskanta na duniya, an ka sa tsoron Allah, sai Allah ya taimake ka. Amma idan baka sa tsoron Allah ba, domin shi Allah yana duba manufanka ne. Idan zuciyarka tana da kyau, kana da manufa mai kyau, to sai Allah ya taimake ka, ya wato sauƙaƙa maka lamari, kamar yadda ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi mi. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah ya ce zan sauƙaƙa lamarinsa. Duk yadda abu zai ba wa mutane wahala, to shi ba zai ba shi wahala ba. Ba ma magana siradi ba, duk abin da kake so na duniya sa tsoron Allah. An bayyanta? Muna waya da wani mutum wata rana, ya ce yana aiki ne a Faransa. Mutum Najeriya ne, sai aiki ya kai shi Faransa. Sai ke cewa dan Allah yana so mun jawabin nan, in karatu ya zo da Allah ya riƙa sa wannan jawabi a karatu. Sai ce me ya faru? Sai ce aiki ne yake a wata kamfani a nan Faransa. Ya ce akwai musulmai masu aiki a wajen. To da ya zo sai ya ga aiki ake tukuru, dare ba dare ba rana, ba wani maganan cewa lokacin sallah ya je a yi sallah. Shi kuma ya je da ƴan guntun imaninsa, yana ganin cewa bari ya ɗan ririta kayansa. To shi da ya je za a aikin, sai ya je ya samu manajan wajen. Ya ce ni baƙo ne a wajen nan, na zo na fara aiki, kuma na ga ni musulmi ne, ba a barin dama a ce wai lokacin sallah ya duk wanda bake musulmi ya je ya sallah. Da haka ka san muna sallah five daily prayers in day ko rana a rana muna sallah biyar, azahar, la'asar har zuwa. Ya mishi jawabi, sai ya ce to ba matsala. Sai ya rubutu, sai ya sign, ya ce wane wane na ba da dama in lokacin sallah ya abashi ya je sallah. Ya ba da wannan dama a wajen aikin. Shikenan yana zuwa kawai sai aka approving. Shikenan lokacin sallah yayi, ga yan uwan shi musulmi na suna sai suka ga shi daga zuwa kawai sai lokacin sallah ya sai yanke ya je ya sallah. Sai suka ga ba wanda yake takura masa. Sai suka zo suka same shi, yan uwan shi musulmi fa kenan da su suka daɗe a wajen. Sai suka zo suka same shi suka ce mishi a shiga ta mala, Waya aka yi aka baka damar yin sallah wajen da? Ya ce zuwa ne nawa oga magana. Da na mai magana shi da ya ce ba matsala, a iya bari na riƙa yin sallah. To shikenan, sai ya ce sai sauran suka tashi gaba ɗaya, sai suka je suka samu oga, su sauran musulman. Sai suka je suka same suka ce mishi, to ranka shi daɗe, mun ga ɗan uwanmu ne musulmi ne, kuma ya zo an ba shi dama ya sallah. Mu hawa kaka manta musulmi ne irinsa. Da haka mu muna nema a ba mu dama mu riƙa yin sallah kamar yadda shi ma yake yin sallah a matsayin mu na musulmai. Sai oga ya kalle sai ya ce wallahi ba zan ba ku dama ba. Ai shi da ya zo ya magana, ku shekaran ku nawa a wajen kun taɓa magana? Ba ku taɓa magana ba. Ba abin da ya dama kuɗin ku kuke nema. Haka shi da ya zo yake ya ga muhimmancin abinsa, shi na ba mu dama, kuma ku ko dai ku yi aikin ko dai sallah ko aiki. Kaga lamari ya kwaɓe.